Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda muke bayanin waɗannan 'yan tagwaye ba su kasance 'yan ƙasar Misira ba, kuma ba komai ne yasa suka shiga wannan tafiya ba sai domin su ɗauki fansa akan Sarki Alkasim bisa mahaifinsu da ya kashe kan wani laifi da ya aikata bisa rahin sani a matsayinsa na baƙo. Wannan abu ya faru ne kimanin shekaru 7 da suka gabata. Saboda haka za mu ɗora domin jin wannan dalili. Akwai wata shekara da aka yi fari na ruwan sha a birnin Misira saboda gurɓatar magudanar ruwan garin sakamakon wani mugun boka da ya zo ya lalata ruwan garin, ya zuba matattun tsuntsaye a cikin ruwan don gabatar da aikinsa na sihiri. Nan take Sarki Alkasim ya sa aka kamo bokan aka tsire shi a bainar kasuwa. Kuma aka kafa dokar cewar duk mutumin da aka sake gani ya yi ta'ammali da magudanar ruwa, kisa ne hukuncinsa. Bayan shekara ɗaya da faruwa haka ne wani matafiyi ya zo zai gifta ta bakin magudanar ruwan birnin Misira tare da iyalansa, matarsa da 'ya'yansa guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, waɗanda shekarunsu sun kai 10 daidai 11. Ko da wannan mutum da iyalansa suka zo giftawa ta gefen wannan magudanar ruwa, sai santsi ya kwashi dawakansu suka faɗa ciki wani taɓo, gaba ɗayansu duk jikinsu da na dawakansu ya turɓune da taɓo abinka da rahin sani. Sai suka miƙe tsaye suka shiga cikin wannan magudanar ruwa tare da dawakan nasu suka kama wanke taɓon jikin nasu. Suna cikin haka ne dakaru suka zo suka kewaye su, aka kama su aka kai su fada gaban sarki, aka gurfanar da su aka faɗi laifinsu. A wannan lokaci Yarima na zaune dab da sarki, kuma shi ma bai fi shekara 11 ba a duniya, tare da Sarki Alkasim. Ba tare da Sarki Alkasim ya yi bincike ba, kawai ya ce a je a kashe wannan mutumin. Nan take Yarima Kamsu ya kama roƙon Sarki Alkasim akan yi wa mutumin afuwa, amma ya ƙi. Iyalan mutumin na kuka suna ihu game da ruƙunƙume shi, amma sai aka bincike su daga jikinsa da ƙarfin tsiya. Suna ji suna gani aka tafi da shi ana jan sa ƙasa har aka isa tsakiyar kasuwa, ana aka bankare shi aka yi masa kisan gilla. A nan ne matar mutumin da 'ya'yan na suka yi ta rusa kuka kamar ba za su daina ba, amma babu wanda ya tausaya musu. Yarima ne kaɗai ya tsaya a gabansu yana kallon su cikin matuƙar tausayawa har yana zub da hawaye. A lokacin ne uwar yaran ta ɗauke su suka kama hanya suka fice daga cikin birnin. Amma kafin su ƙule sai da macen ta waigo ta ƙura Yarima ido, ita da shi duk suna zubar da hawaye. Idanun wannan mace shine abin da Yarima yake ta ƙoƙarin ya tuno, amma ya kasa. Lokacin da sarki da Yarima suka iso gaban karagar mulki suka tsaya suka fuskanci jama'a, sai Yarima ya yi wa sarki raɗa a kunne, ya ce akwai matsala ya kai abbana, ban ga waɗannan tawaye ba, kuma lalle ya kamata mu san ko su waye su kafin a fita daga cikin birnin nan, domin za su iya zama daga cikin maƙiyanmu. Ko da jan haka sai sarki ya murmushi, sannan ya wa Yarima raɗa a kunne, ya ce to wai shin wa kake tsoro ne tsakanin mutum da aljan? Lokacin da Yarima Kamsus ya ji tambayar da sarki ya yi masa, ya ce wai shin me kake jin tsoro ne tsakanin mutum da aljan? Sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin, saboda ya san cewa ko kaɗan sarki ba zai damu da batun waɗannan tagwaye guda biyu ba. Shi kuwa ya san cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Duk da cewa Yarima Kamsus ya yarda da jarumtakarsu, ƙarfin dantsansu da iya yaƙinsu gami da ƙarfin sihirinsu na tsafi, ya san cewa maƙiyi abin tsoro ne tunda baka san nasa shirin ba da kuma irin mugun tanadin da ya daɗe yana yi a kanka ba. Hakan ne ya sa Yarima Kamsus ya ƙudiri niyya a cikin ransa cewa lalle shi ba zai yi sakaci ba wajen kula da rayuwarsa da ta mahaifin nasa, kuma zai ci gaba da zuba ido har ya gano waɗannan tagwaye biyu da kuma dalilin da ya sa suka shigo cikin wannan tawaga wacce za ta je birnin Dilhar don amsa gayyatar Sarki Masarar Anjana. Sarki Alkasim ya fuskanci gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar cikin izza, yana murmushi ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Misra, ku yi sani cewa yanzu ne za mu kama hanya mu zurfafa birnin Dilhar don amsa gayyatar Sarki Masarar Anjana, ba don muna tsoronsa ba kamar yadda sauran sarakunan duniya ke jin tsoronsa, kuma ba don muna neman wani abu ba a wajensa domin mu mawadata ne, sai domin mu nuna duniya cewa ƙarfinmu ya kai, kuma mun isa mu yi gwagwarmaya da kowa, walau mutum ko aljan." Ko da Sarki Alkasim ya zo nan a zancensa, sai fada ta ruɗe da shewa, aka kama yi wa Sarki Alkasim jinjina gami da kirari, aka yi ta koɗa shi yana ihu yana ɗaga takwabinsa sama. Shi kuwa Yarima Kamsul a daidai wannan lokaci nutsuwa ya yi, ya ƙura gaba ɗayan abokan tafiyarsu idanu da ke tsaye a gabansu, yana nazarin kowa ɗaya bayan ɗaya. Kwatsam sai ya hango wani jarumi a cikin tsakiyar jama'ar ya sunkuyar da kansa ƙasa. Har tsawon lokaci wannan jarumi bai ɗago da kansa sama ba, ya kallo kowa. Ko daga nan haka sai Yarima Kamsus ya baro inda sarki ke tsaye, ya kutso cikin abokan tafiyar, ya nufi inda wannan jarumi yake. Amma kafin ya isa daidai inda jarumin yake, sai ya neme shi ƙasa da sama ya rasa, tamkar wanda ya latsa layar zana. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Kamsus kenan. Ya ci gaba da dube-dube a cikin dandazon jama'ar. Kwatsam kuma sai ya hango wannan macen tagwayen a can gefe ɗaya. Kafin ya isa inda take, sai ita ma ta ɓace ɓat. Nan fa hankalin Yarima ya sake dugunzuma aino fiye da koyaushe. Don haka sai ya koma da sauri zuwa inda sarki ke tsaye, ya tsaya a bayansa yana muzurai da kalle-kallen kowace kusurwa don tabbatar da tsaro, ma'ana sai ya zamo mai tsaron sarki na musamman. Nan dai Sarki Alkasim ya gama jawabi akan wannan gagarumar tafiya ba tare da ɓata wani lokaci ba. Aka janyo dawakai, raƙuma da alfadarori ɗauke da guzuri, kowa ya haye bisa abin hawansa. Sarki Alkasim tare da Yarima Kamsul da dakarunsa na musamman suka tsaya a baya. Jarumai, makaɗa, mawaƙa, masu barkwanci da sauran masu baiwa iri-iri su ne suka wuce gaba. Nan fa wannan tawaga ta fice daga cikin birnin Misira ɗu kai ka ce gaba ɗayan mutanen duniya ne suka yi hijira saboda yawansu. Mata, yara da tsofaffi kuwa sai suka yi tsaye a ƙofar gidajensu suna musu bankwana game da fatan dawowa lafiya. Wasu ma sai dai kaga suna kuka da baƙin cikin rabuwa da iyalansu, saboda sun san cewa ba su da tabbacin isa birnin Sin a raye su dawo gida. Kafin cikar waɗansu daƙiƙai masu yawa, wannan runduna ta yi nisa ga barin cikin birnin Misira, ta nausa zuwa cikin daji. Sai da aka shafe sa'a 7 ana ta kutsawa cikin daji ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Sannan Sarki Alkasim ya bayar da umarnin a tsaya a yada zango domin a huta ko a ci abinci. Nan take kuwa aka tsaya aka kafa tantuna. Ana cikin wannan aiki ne shugaban dakarun Sarki Alkasim, wanda ake kira da suna Uzaila bin Kudais, ya dubi gaba ɗayan abokan tafiyar ya ce, "Ya ku yan uwa, ku yi sani cewa Yarima ya bayar da umarnin cewa yana son duk sa'ad da muka yada zango mu rabu zuwa kaso 5. Kaso na farko shine taron jarumai, sai na mawaƙa, makaɗa, barkwanci da kuma masu sauran abubuwan baiwa. Wanda duk ya ƙi sanya kansa a cikin ɗaya daga cikin waɗannan rukunai zai fuskanci horo da bincike." Ko da Uzaila ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Alkasim ya kamu da farin ciki kuma ya yi mamakin irin wannan hikima ta Yarima, saboda in dai aka yi hakan dole ne a gano maƙiyan da suka higo cikin wannan ayari. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce masu abinka ya fi ka dabara. Ashe tun daga lokacin da Sarki Alkasim ya bayar da umarnin a yada zango, sai waɗannan tagwaye guda biyu suka ɓace ɓat daga cikin ayarin, su da dawakansu tamkar ba su taɓa bayyana ba saboda ƙarfin sihiri da tsafi. Bayan ɓatan nasu ne suka bayyana a can baya kaɗan cikin wata duhuwa. Nan take suka sauko daga kan dawakan suka zauna a ƙasa dirshan suna masu yin tagumi cikin alamun takaici da damuwa. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffam ba, sannan namijin ya gyara murya ya dubi mace ya ce, "Ya ke Namrita, yanzu yaya za mu yi kenan? Yarima Kamsus yana ta hana mu samun damar kashe mahaifinsa. In ba don yana ba shi kariya ba, da tuni mun gama ɗaukar fansar mahaifinmu.
Wannan dabarar da ya fito da ita yanzu ta ware rukunai biyar a cikin ayarin wannan tafiya sai ta tona mana asiri. Sai dai mu haƙura da batun ci gaba da tafiya a cikinsu, in ya so mu fara tunanin kai masa harin ba zato. Ko da jin wannan batu sai Namrita ta yi kwafa cikin matsanancin baƙin ciki, ta ce, ai idan ana son a sha zuma dole sai an kawar da uwarta. Kawai mu fara kashe Yarima tunda shine kaɗai yake hana mu cika babban burinmu. Sada jarumi Zahas, wato ɗan uwan Namrita, ya ji wannan batu na 'yar uwarsa jaruma Namrita, sai ya dube ta a fusace yana mai daka mata tsawa, ya ce, yanzu ashe har kin manta kenan da wasiyar da mahaifiyarmu ta bar mana cewar kada mu kuskura mu ce za mu taɓa lafiyar ɗa saboda ƙiyayyar mu akan ubansa. Burinmu shine kamar yadda ya maishe mu marayi, yi ma ɗan nasa ya zama maraya. Kin tuna cewa a lokacin da Sarki Alkasun ya kashe mahaifinmu, Yarima Kamsus bai so ba, har ma sai da ya zubar da hawaye saboda tausayinmu. Ke da kanki kin ga zubar hawayensa, kamar yadda kika sha jaddada mini. Akan wani dalili yanzu zaki ce mu kashe Yarima? Namrita na jin wannan batu sai ta yi tsaki, ta ce, ai ni idan bana son uwa dole ne na ƙi 'ya'yanta. Bana son Sarki Alkasun, don haka babu yadda za a yi na so jininsa. Na yarda cewa Kamsus ba da wani laifi, kuma tabbas ya tausaya mana a lokacin da aka zalunce mu, aka kashe mana mahaifinmu. To amma ka tuna fa cewa yau shekara 7 kenan muna baiwa kanmu horon yaƙi domin ɗaukar wannan fansa. Kawai a tsawon wannan shekaru mun yi yawo a duniya zuwa ƙasashe 9, mun sha baƙar wahala kafin mu sami sirrikan tsafin da muka samu, tamkar za mu rasa rayukanmu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. Don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a Mutum da Aljan kashi na gaba. Masu sauraro na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.